Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko da wasa. Waigawa tai suka haɗa idanu, baƙin ciki da takaici ya sa ta fashe da kuka. Ɗauke kai injiniya ya yi zuwa ga Mr. Dawud cikin jin ɗacin maganganunsa ya ce, "Ka yi haƙuri, ba sai an yi hakan ba. Insha Allahu Munirat ta bar rayuwar ɗanka har abada. Domin kuwa 'yar halak ce cikakkiya, kuma ban yi asarar ragon sunan da na yi yanka ba. Duk da dai 'yar tsohon banza ce, ina jiran takardar sakinta daga gurinka ko gurin ɗanka a koda yaushe." Hannunta ya kamo ya juya ba tare da ya ƙara ko da kalma ɗaya ba. Bayansu ya tsaya yana bi da kallo har sai da suka yi nisa kafin shi ma ya bar gurin biya-biya kamar alhajin ƙauye. Yana ƙarasawa gurin yayyinsa ya ce, "Ina ga za mu iya tafiya yanzun ai. To me za mu jira? Na ga jeep ɗin ma sun wuce," cewar ya Hamisu. I, ya ce, sannan ya kalli Bello ya masa umarnin tafiya da Safna a motarsa zuwa gidansu da suka sauka a nan Abuja. Ba su sake jan wani lokaci ba suka bar gurin su ma, har kuma zuwa wannan lokacin babu wanda ya tanka wa wani tsakanin Mr. Dawud da Mamma. Bata ma yarda sun haɗa idanu da shi ba, zuciyarta ce kawai take tuƙuƙi kan son zuciyar da mijin nata yake nuna mata a kan ‘ya'yanta na cikinta. Bai damu da damuwar wani ba sai kansa. Yana nuna musu soyayya, amma a wurinta soyayyar bata wuce irin soyayyar nan da ake cewa son inna ba, a so ka a nakasa ka. Injiniya kuwa duk inda ake tunanin ɓacin rai to ransa ya wuce nan ɓaci, zuciyarsa suya take masa kan furucin tsohon aminin nashi, amma ya kasa furta ko da kalma ɗaya da za ta bayyana hakan ga iyalansa. Shiru dai ya shiga motar Abbas ya rungume Munirat ya ce su tafi. Mami, ya Safwan da ya Sufyan kuma suka bi motar da suka zo a cikinta. Sannan suka bar gurin da danginsu da suka samu halarta Abuja don tarbar shalelan Mami da injiniya. Tamkar yana ƙasa, ko kuma in ce tuntuni an san yana raye, haka gidan da kakansa Ambassador ya masa kyauta shekarun baya ya kasance fes-fes, ko'ina tas-tas. Domin kuwa ba a janye ma'aikatan da suke kula masa da gidan ba, kasancewar lokacin da yake nan matuƙar ya ziyarci birnin tarayya to fa gidansa ne gidan kwanansa har ya dawo. Jabir ne ya amsa wa ma'aikatan gidan gaisuwa da son barkar da suke wa Najib, amma shi ko kallon su bai yi ba. Dama yaya lafiyar kura balle ta yi zawari? Idanunsa ma toshe su ya da glass yana wannan tafiyar tashi ta jarumta da nuna yana da cikakken lafiya. Ragwaf ya zube a kan kafet ya dafe kanshi, Allah ne kaɗai ya san gaibin da ke zuciya. Amma tashin hankalin da yake ciki da mahaifinsa zai gani da bai fara wannan kasassaɓar ba. Ƙoƙari yake ya dinga takurawa zuciyarsa gurin shanye damuwar da take ciki kullum, wanda bai san hakan gagarumar illa ba ce ga rayuwarsa. Ko in ce ya sani amma ya zaɓi hakan. Tsawon lokaci Jabir ya ɗauka yana kallonsa cikin tsananin tausayi. Duk da Najib ɗin ɗan gata ne ta kowace fuska a rayuwarshi, amma shi abin tausayi ne a gurin Jabir. Ya tausaya wa rayuwarsa a lokacin da ya samu labarin abin da yake birnewa a ransa. Ya matuƙar girgiza da ya ji wai Munirat matarsa ce ta sunna, wanda ko da wasa bai taɓa furta masa wata kalma da ta yi kama da wannan ba a iya rayuwarsu. Hatta lokacin da Munirat ta zo Silver bai taɓa nuna wata alamar da zai gane akwai alaƙa sananniya a tsakaninsu ba. Abin da kawai ya fahimta shi ne Munirat ta zo da sauyi cikin ɗabi'unsa, domin ita ce mutum ta farko da yake yawan magana a kanta a rayuwarsa. Duk da kullum nuna bai son kusancinsu yake yi, amma hakan baƙon hali ne a rayuwar Najib. Abu na gaba kuma ya sha karantar wani baƙon yanayi a cikin idanun Najib ɗin.
A duk lokacin da ya nuna zaƙewarsa kan lamarinta. Ya bar hakan ne kuma a matsayin bai son alaƙarsu tunda shi ya tsane ta. Sai yanzu ya fahimci wannan abin kishi ne. Kishin matarsa yake yi. Allah sarki rayuwa, kowa da tashi tsarin rayuwar. Wani ta zo masa da sauƙi, wani ta zo masa da tsanani. Abin da Jabir yake tattaunawa kenan a zuciyarsa, hawayen da suke son fita daga idanunsa ya mayar ya goge wasu da yatsunsa, ya yi gyaran murya ya tausasa furuci ya ce, "Jib, ko labari ban taɓa jin mutum irin ka ba mai haƙuri da biyayya tare da tsananin zurfin ciki. Na jinjina maka matuƙa. Allah ya baka zuri'ar da za su maka biyayya fiye da wanda ka yi." Idan kujerar da yake zaune a kai ta yi magana, to shi ma ya yi magana, sai ma hannunsa ɗaya da ya zame daga kansa. Ya ɗaura a kan ƙirjinsa yana murza yatsun a hankali. Bin shi da kallo sosai Jabir ya yi, sai ya ga kamar numfashinsa ba daidai yake fita ba. Alamar dai akwai wani side da ke masa ciwo a ƙirjinsa. Da sauri ya tashi tsaye ya ce, "Najib, me ke damunka kuma?" Ya ƙarasa jikinsa ya ɗaura hannunsa a kansa, jijiyar kansa ke harbawa pat pat pat. Cikin kulawa ya sake cewa, "Ciwon kanka ne?" Nan ma ba amsa, sai ma ƙulle idanunsa da ya yi gam. Tashi tsaye Jabir ya yi, ya cire hular kansa ya wuce firij don ya ɗauko ruwa. Bai samu ruwan a nan ba sai drinks. Tsaki ya ja ya wuce waje yana ƙwala wa mai kula da duk wani abun da za a kai baka na gidan. Daniel ya ba ruwa a firij ɗin. Daniel ya ce ya ba shi ruwa a firij ɗin can falon. "Sorry oga, zan kawo yanzun, na mance ne." "Da aikinka?" Ya ce cikin haɗa fuska, "I'm sorry oga." Ya yi saurin juyawa yayin da Jabir ya ja tsaki ya juya. Bai daɗe a ciki ba Daniel ya kawo ruwan. Ya rusuna ya miƙa masa tare da sake ba shi haƙuri, bai bi ta kanshi ba. Ya karɓa yayin da shi kuma Daniel ya fita ya shigo da gorunan ruwa yana jerawa a firij. "Tashi ka sha ruwa Jib. Kana buƙatar hakan a wannan yanayin." Juye-juye yake yi kawai da kansa yana shafa ƙirjinsa, amma ya ƙi ya buɗe idanunsa balle ya amsa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Idan kai ka yi haka, ka san abin da Munirat za ta yi a yanzun haka?" Dam ya ji zuciyarsa ta tsinke, sai dai har yanzu bai buɗe idanunsa ba. Ya dai rage murza ƙirjinsa da yake yi da hannunsa. "Idan iya wannan damuwar ce matsayarka, ba za ka taɓa nasara ba, sai ka samar wa kanka wani ƙarfi da zai taimaka maka. Ka karɓi ruwan nan, zai sanyaya maka zuciya." A hankali ya buɗe idanunsa ya zuba su kan Jabir. Abin da Jabir bai taɓa gani ba shi ne hawayen idanun Najib, sai ga shi cikin abubuwan al'ajabin da ya gani a rayuwarsa. Sai ga hawaye ya gangara gefe ɗaya na idanunsa na hagu. Da tsananin mamaki da firgici Jabir ya ce, "What? Najib?" Tashi zaune ya jingina bayan shi da jikin kujera, ya karɓi gorar ruwan ya kafa kai ya fara sha tamkar ya shekara bai sha ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya shanye gorar tas ya jefar da ita a ƙasa. Ba tare da ya kalli Jabir ba ya ce, "Ban ruwan." "Me, ruwa?" Ya ce cikin yanayi na tambaya da mamaki. Bai amsa ba ya ja jikinsa zuwa ga firij. Ya buɗe ya sake buɗe babbar gora ya jefar da cup ɗin. Ya buɗe bakin shi ya fara tutulawa yana sha ƙwat ƙwat ƙwat. Ya sha fin rabi yayin da Jabir ya saƙarere yana kallon shi. Kawai sai ga amai ta hanci ta baki irin mai gigita mutum ɗin nan. Iya ruɗewa Jabir ya yi a wannan lokaci, domin kuwa cikin ƙanƙanin lokaci Najib ya birkice masa, sai rawar sanyi kar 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 kar. Da ƙyar ya samu ya taimaka masa ya gyara jikin shi ya kwanta a makeken gadonsa tare da rufuwa da babban bargo. Jabir ya kashe dukkan na'urorin sanyaya ɗaki, amma jikin Najib tamkar wanda ake kaɗawa mazari ko gangi. A rikice ya fice ya nemi mai kula da gyaran gidan ya tura shi domin ya gyara gurin aman, sannan ya shige motarsa. Sai a lokacin ya tuna bai san wani amintaccen likitan da zai masa aikin sirri a Abuja ba, kuma bai son wani sirrin da ya shafi Najib ya fita a yanzun haka da gaggawa. Kashe motar ya yi ya dafe kai tare da yin shiru. Can tunanin ƙanwarsa Arwa ya faɗo masa. Har ya yi murna sai ya tuna bai da lambar ta. Tsaki ya ja ya daki sitiyari ya ce, "Oh God." Tunanin kiran Ya Bello ya yi, don haka ya fara neman lambarsa da gaggawa da nufin tambayarsa lambar Arwa.
Cikin sa'a yana kira matarsa ta ɗaga, ta ce a sake kira anjima. Anty, Jabir ne, don Allah zan iya samun lambar Arwa? Wane Jabir kenan ta ce, don ita a hakan tsoron kidnappers take yi. Abokin Jib ne anty. Anty, yaya mai sunan Mamma. Sai a lokacin ta yi dariya ta ce, au kai ne? Ka ce min second Jib, in ji yayan naku. Ka yi haƙuri fa, yana tare da su Dad ne. Murmusawa ya ce, okay, ba damuwa anty. Ina Dr. Arwa? Yanzun ta shiga kwantar da bebinta. Yauwa, ga ta nan ma. Ta ce tana miƙa wa Arwa da ta fito wayar. Da hannu ta tambaye ta wane, ita ma da hannu ta amsa mata da cewa ta amshi wayar za ta gane. Hello, ta ce a ɗan rigime irin rigimar nan ta 'yan hutu. Jabir ne abokin Jib, kar ki yi wata alama da wani zai gane me ake ciki. Ki zo ki taimake ni da Jib please. Dam ƙirjinta ya buga, har ta buɗe baki za ta tambaya sai ta fasa, ta yi saurin barin gurin. Ya Jabir, me ya same shi? Ta ce a ruɗe tare da sakawa ƙofa key. No Arwa, kar ki ruɗe irin haka, ba na so kowa ya sani. Ki zo gidansa, muna can da shi. Ko in zo in jira ki a nesa da gidan? A'a, ba buƙatar sai ka yi hakan, ka kula da shi kawai, ga ni nan zuwa. Ta ce tare da kashe wayar ta fito da sauri. Ta tsari mayafi da key. Saudat tana tambayar ta abin da ke faruwa, ta ce yanzun zan dawo. Matarsa ce wa? Suka jefa mata tambayar suna zaro ido. Bata amsa ba ta fice abinta, uwar 'yan shariya. Ai daga Jib da Safna to ba mai muƙami na uku a shegen shariyar banza nan. A shegen shariyar banzan nan kamar Arwa. Cewar Saudat suka yi dariya kawai sannan suka ɗora wani taɗin daban. Hello Dr. Maryam, cewar Arwa. Yayin da ta hau titi ta kira wayar Dr. Maryam. Assalamu alaikum. Dr. Maryam ta ce Arwa ta yi ɗan murmushi ta ce afuwan uwar gida kuma amaryar yallaɓai. Ya iyali? Alhamdulillah, ya Gombe? Ina Abuja yanzun haka. Ok, sorry, ina taya ku murna. Allah ya tsare gaba. Amin. Dan Allah ina so ki taimake ni ne. Taimako? Wane irin taimako? Sai fa kin daure, musamman ke da kika ajiye aiki yanzu. Amma na san ke ce kawai za ki iya taimaka min. Taimakon ya shafi aiki kenan? Yes, akwai matsala ne. Kamar yaya? Abin da yake faruwa ta sanar mata a gurguje, kasancewa ita ba ta da wani kayan aikin da za ta taimake ta da shi. Shi ya sa ta tuntuɓe ta don ta san suna Abuja da Dr. Nick. Gaskiya kin yi matuƙar sa'a Prince yana gida duk da ra'ayin nawan. Amma za mu fito yanzu mu zo insha Allahu, ban address. Ina godiya da wannan sa'ar matar yallaɓai. Yanzu zan turo miki address ɗin. Na gode, sai kun zo. Kar ki damu sister, kin fi ƙarfin hakan, ma'assalam. Bisalam Arwa ta ce tana murmushi a ranta tana raya cewa ashe fa gidan Larabawan Naija ta rikito. Kwance ta same shi da ƙaramar ‘yarta Rauda a kan ƙirjinsa wacce ba ta wuce 6 months ba. Motsin shigowarta ya sa shi kallon ta na saƙon 2 sannan ya mayar da idanunsa kan Rauda da take ta masa gwalangwalantinta irin na yara kamar ta. Shi ba magana ba, shi ba dariya ba, shi kuma ba kuka ba. Azizati, Kaif, ya ce a natse kamar yadda kuka san maganar Prince Nick. Matsowa ta yi ta sumbace shi a lips, suka yi murmushi duka, ta jefa masa kallon love, ya lumshe idanu ya buɗe. Ya ɗaga mata girarsa alamar tambayar yaya ne. Bayanin taimakon da suke nema ta masa, bai ce komai ba sai da ya fi 5 minutes yana wasan shi da Rauda. Ita ma bata sake cewa komai ba sai bin su da kallo take yi don ta fi kowa sanin halin mijinta. Jinin sarauta ne, dole sai da aji. Alhamdulillah, kuma ta san a hakan zai taimake ta ne, amma sai ya ga dama ya furta. Bata takura shi ba ta tashi za ta bar gurin, hannunsa ya miƙo ya riƙo nata, ta waigo suka haɗa idanu. Ta sakar masa murmushi, mu je dan ke kawai, ina godiya. Ta ce tana ci gaba da murmushi don ita fa kullum zurfafa take ƙara yi a son wannan balaraben nata da Ubangijinta ya ware ta ya bata. Hannunta ya sumbata sannan ya saki ya taso da Rauda ya ɗora ta a kafaɗar shi. Yawa Maryam umarnin ɗauko masa abin da zai buƙata suka fice. Bayan ta ja kunnen 'yan biyunta kan yin ƙiriniyar da bata dace ba, kuma ta sallami mai aikinta. Kuma ta sallami mai aikinta. Bayan ya kammala duk binciken shi tare da bawa Najib taimakon da ya dace, falo suka dawo. Yana zaune kusa da Dr. Maryam cikin ƙasaitarsa ta jinin sarauta.
Yake bayanin matsalolin da suke farmakar rayuwarsa. Arwa da Jabir sakin baki kawai suka yi suna kallon sarautar Allah. Ga kyau, ga asali, ga ilimi, ga aji da naira. Kuma ga kamewa da taka tsantsan, don tun shigowarsu bayan Maryam baya kallon wani fiye da saƙon ɗaya sai Najib da yake dubawa. Gaskiya yana cikin wani irin condition, abin da ke tare da zuciyar shi yana so ya fi ƙarfinsa, sai an kula sosai. Kamar ya, dakta? Arwa ta ce, ta tambaye shi, amma sai ya kalli Maryam ya ce, mafita kawai a kiyayi tashin hankalin shi, domin abin da zai faru gaba ba zai yi kyau ba. Duk da muna fatan Allah ya kiyaye su, zan rubuta masa magungunan da zai yi amfani da su, ya kiyaye su. Ina ga za mu wuce ko? Ya ɗaga mata gira da tambaya, ta yi murmushi kawai, "Ok, to mun gode sosai yallaɓai. Allah ya ƙara ɗaukaka," cewar Jabir. Tashi ya yana faɗin amin tare da yin musabaha da Jabir, ya kalli Maryam sannan ya fara tafiya. Bayansa Jabir ya bi gurin mota ya rubuta mishi magunguna, ya sake godiya ya juya. Yayin da Maryam da Arwa suka jero, Arwa tana jinjinawa yadda Maryam ɗin take zama da mai ƙasaita irin Prince Neck. Maryam ko dariya kawai take yi don ta san banda ita cikin jerin mutanen da Prince Neck yake To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.